Rana irin ta yau bakwai shekarar 1952, Janar Naguib ya kafa gwamnati a ƙasar Masar kuma ya zamo firemiya na ƙasar. A irin wannan ranar ce dai a shekara ta 1977 ƙasar Ethiopia ta yanke hulɗar diflomasiya da ƙasar Somaliya. A dai makamancin ranar irin ta yau a shekara ta 1970 aka gabza yaƙi tsakanin sojojin sa kai da dakarun gwamnatin Jordan Amman. A irin wannan rana ce mutane 62 suka mutu a shekara ta 2012 sakamakon wasu jerin gwanon girgizar ƙasa da aka fuskanta a gabas maso yammacin China. Za mu kammala rahoton namu na makamancin wannan rana da shekara ta 2005, inda a shekarar ne aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa na farko a ƙasar Masar. Mustapha bin Adam ɗauke da rahoton.